Zauna ka yi tunani, wani tsari duniya take da shi. Ka je ka yi tunani, wani tsari duniya take da shi wadda ɗanka zai maka abin da kake so. Ka je ka zauna ka yi nazari a harkar kasuwanka, ofis ɗinka, jami'arka da komai. Ka ga me duniya ta zo da shi na tsari yadda 'ya'yanka da su zama mutanen arziki. Ka koma kuma ka ga a addini wani tsari addini ya zo da shi yadda 'ya'yanka da su zama mutanen arziki. Jama'a, mun fahimta? Ka je ka duba nan, ka duba nan. Ka je ka duba research da wani yayi akan yara, ka zo ka duba na addini. Ka je ka duba wani tsari duniya ta zo da shi wadda matarka za ta maka biyayya. Duba wani tsari addini ya zo da shi da matarka za ta ma biyayya. Ki je ki duba wani tsari duniya ya zo da shi wadda mijinki zai riƙe ki ya kyautata miki. Sannan ki dubi mai addini ya zo da shi wadda mijinki zai riƙe ki ya kyautata miki. Ka duba wani tsari addini ya zo da shi wadda 'ya'ya za su kyautata ma iyaye. Ka dubi duniya wani tsari ta zo da shi. Komai ka ɗauka ka auna. To ku daina tunanin wai addini wani abu ne shi na Allah daban, wannan kuma rayuwarku daban. A'a, rayuwarku ake so a inganta muku. Jama'a, mun fahimta? Rayuwarku ake so a inganta muku duniya da lahira. To amma in kana fassara cewa addini wani abu ne da shi sai an je lahira a more shi, akwai moro-moro na rayuwar duniya da za su shige maka. Akwai abubuwa da yawa, ga ayoyi akan kasuwanci, ga ayoyi akan bashi, ga ayoyi akan maƙwabtaka, ga ayoyi akan to duk wannan ma sai an je lahira ne kafin a you see? Rayuwa ce ta addini. Akwai wani gidan TV da na gani dan makpaɗin haka a Facebook, suna hira da irin masoya wadda irin aka ci amanan sunan ko aka yaudare su haka da sauransu. Wata tana bayani akan wani da ya yaudare ta, irin yadda aka yaudare ta, shi wadda ya zo yake neman ta, so ya ce mata bayi da mata, bayi da 'ya'ya, yana aiki a waje kaza. So sai da suka fara soyayya, sai ta fara gano waɗansu abubuwa da suke bayyanar da ba gaskiya ya gaya mata ba. So idan suna waya, in ya kira ta a gida, sai ta fahimci anya wannan bayi da mata yadda yake amsa wayar. Kun gane? To haka dai daga baya, bayan kuma ta shiga soyayyar, ta gano har inda ya gaya mata yana aiki ba gaskiya ba ne, ta hanyar wani wadda yake aiki a wannan wajen, duka da ta yi ta bayanai. To inda ta ɗauki shawaran Annabi Muhammadu, za a je wannan wajen? Ai ke kika cusa kanki a wannan masifan. Shi Annabi ya ce in an zo maganan aure, kafin a fara soyayya, a duba addininsa da ɗabi'unsa. Yanzu wajen aikinsa, inda ta bi shawaran Annabi, za ta gagara gane gaskiya ya gaya mata ko ƙarya? Idan da ta bi shawaran Annabi, za ta gagara gane yana da mata ko bai?